Dukkan matan wurin yin kin fi su. Sai yake cewa mata qamat fi mihrabiha, duk sanda na Fadima ta tsaya a wurin sallanta, baina yadai rabbaha jalla jalaluhu, zaharat nuraha li ahli sama kama zahara kawkab li ahli al-ard. Sai haskenta ya dinga haske a sama, ga ma'abota sama suna ganin haske na Fadima, su kuma kamar yadda mutanen duniya ke ganin hasken taurari, to haka ma'abota sama suke ganin hasken na Fadima in ta tsaya tana sallah a gaba ga Ubangijinta. Saboda haka Nana Fadima alaiha salam abun koyi ce gare mu. Muna yin maulidi kowane shekara, muna ambatan kyawawan ɗabi'un Nana Fadima. Ya kamata a duk sanda aka zo maulidai, mutum, sister ko brother ko waye, ya ɗauki takarda da biro, a ce Nana Fadima kaza, Nana Fadima kaza. Mutum ya ɗan yi jotting, ya ɗan rubuta ɗan wani abu, ko da sadara uku ne zuwa huɗu, cewa to bari in gani kafin wani shekara zan iya ɗabbaka wannan. Kun gane ai? Don saboda in ba mu yin haka, zai abubuwan da muke ji zai zama hujja a kanmu. Misali, a ce gaskiyar Nana Fadima, Nana Fadima ba ta yin ƙarya. To in mutum ya kamar yana yin ƙarya, sai ce to ni yanzu ya za a yi in ladabtar da kaina in daina yin ƙarya? Don saboda Manzo sallallahu alaihi wasallam na faɗi cewa duk wanda yake yin ƙarya, duk maƙaryaci, ya ce mala'iku 70,000 suna tsine mai. Duk wanda ya ƙarya, mala'iku 70,000 suna tsine mishi. Ɗaya kenan. Sannan tun yana ƙarya ana rubutawa, yana ƙarya ana rubutawa, har a za a rubuta mai a littafinsa mai yawan yin ƙarya. In mutum na ƙarya, sai a rubuta mai a littafinsa mai yawan yin ƙarya. Bari ba mu wani misali akan yin gaskiya. Kada ku ce na bar gida, sai mahaifiya ta yi mai nasiha, ko ta yi mai nasiha, ta ce to ni dai abu ɗaya kawai za ka yi mun a rayuwa, shine kada ka taɓa yin ƙarya a rayuwarka, duk rintsi, duk wahala, duk halin da za ka shiga, kaka taɓa yin ƙarya. Sai ce mata to. Yana cikin tafiya sai barayi suka kama shi, suka ce za su yi mai fashi. Sai suka ce bari su gwada shi, suka ce nawa kake da shi tare da kai? Sai ce musu dirhami 350. Suka bincika duk jikin shi, suka fito da lallai dirhami 350. Suka yi mamaki, suka ce baka yi ƙarya ba, baka ce ko dirhami 100 kawai ba don a ka tsira da sauran? Sai ce a ni ai ni na ɗau alƙawarin mahaifiyata, kuma ya ta ce mun duk rintsi duk wahala karan in ƙarya. Sai suka ɗauke shi suka kai shi wurin shugabansu, shugaban a fataken dare ake ce musu. Sai mutumin ya sai shugaban nasu ya tambaye shi, me yasa baka yi ƙarya ba? Su abu yana ba su mamaki, me yasa baka yi ƙarya ba, ka faɗi gaskiya? To abu kuma ya ba su mamaki, ya ba su tsoro. Sai ƙara gaya musu, na ɗauki alƙawari wurin mahaifiyata cewa a duk wahala ba zan ƙarya ba, shi yasa na gaya muku gaskiya. Sai shugaban ya ce to a bashi, a mayar mai da kuɗin. Sai ya fashe da kuka. Shugaban na sai fashe da kuka, ya ɗaura hannu a kai yana ihu, yana cewa kai mahaifiyarka kake tsoro, kake jin shakkanta kada ka saba mata alƙawarin da ka ɗauka a wurinta. To mu da muka zo daga wurin Allah, muka ɗau alƙawarin cewa za mu zo duniya mu bauta ma Allah, mun sassaɓa ma Allah, mun yi fashi da makami, mun yi abubuwa, mun kwakwace ma mutane. To ka shaida, in ji shugaban, ka shaida yau dai na tuba, in Allah ya da ba zan ƙara sata ba. Sun mayar mai da kayan shi, sannan kuma suka bi hanyar da suka bi suka maimai su kuma sauran galibin nasu duka kowa ce ya tuba, ba zai ƙara sata ba. Kai ba To gashi gashi nan kyawawan ɗabi'u kenan. Shi yasa Allah man suke faɗi dangane da manzo sallallahu alaihi wasallam cewa wa innaka la ala khuluqin azim. Cewa ke kai manzo sallallahu alaihi wasallam, kai kana da kyawawan ɗabi'u, manya-manyan ɗabi'u kyawawa. Kun ga manzo Allah azimun ya ce ma manzo sallallahu alaihi wasallam azim. To kuma Allah nan ya ce kuma mu yi koyi da manzo. Kada mu ce a a a a, ai manzon Allah ne shi, dama baya zunubi, gaskiya ba za mu iya koyi da shi ba. To me yasa aka turo shi a matsayin cikamakon annabawa? Me yasa ya zama shi ne ƙarshen annabawa da aka ce mu yi koyi da shi? Don Allah suke na faɗi cewa, yana cewa kuntum khayra ummatin ukhrajat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Cewa kun kasance mafi alkhairin al'ummu da aka fitar ma mutane ga baki ɗaya. Me yasa kuka zama mafi alkhairi? Kuma kuna umurta da gaskiya, kuna hani ga mumuna, kuma kun imani da Allah. Tu'minuna billah, wani ayan kuma ya faɗa haka. Saboda haka mu ji tsoron Allah, mu riƙe ƴan uwantaka. Manzo sallallahu alaihi wasallam na faɗi cewa ba za ku taɓa imani ba, za ku taɓa shiga aljanna ba sai kun yi imani, ba za ku yi imani ba sai kun so juna. Nuna muku hanyar da za ku so juna, ku yaɗa sallama a tsakaninku. Al-muslim man salima al-muslimina min lisanihi wa yadihi. Musulmai su ne wanda musulmai suka kuɓuta daga sharrin bakunansu da hannayensu. Kun gani, mu 'yan uwan juna ne. Shi yasa aka ce musulmai 'yan uwan juna ne. Duk wani abu ya shafi wannan yatsa kamar haka, mutum na ɗan kakkare yana yin bacci, ba zai bacci ba saboda wannan yatsa yana jikin shi. To haka ya kamata mu ji ma juna. Kyautata musu. Wannan kyautatawan da za mu yi shine zai jawo su su fahimci me muke yi. Na biyu, 'yan uwantakan cewa musulmai, za mu yi 'yan uwantaka da musulmai, umuman musulmai, al'ummar musulmai ga baki ɗaya 'yan uwanmu ne. Za mu yi 'yan uwantaka da su, za mu yi mu'amala mai kyau da su, za mu kyautata musu. Aka yi rasuwa mu je mu yi ta'aziyya, na haihuwa ne a yi barka da sauransu da sauransu. Suka gayyace mu walima mu je, waliman aure, waliman suna. Sannan 'yan uwantaka na uku shine na fahimta a ce wannan ke 'yan Shi'a ce ko kai ɗan Shi'a ne, na fahimtar mazhaba. Na uku kenan. Na huɗu kuma na 'yan gwagwarmaya kuma ga fahimtar addini mazhaba ɗaya, sannan ga mun bar'anta daga gare ku kamar yadda ku kuma kuke bar'anta daga gare mu a yau. Sai Allah ya ce kazalika yurihimullahu a'malahum, haka muka nuna musu ayyukansu ya zama asara a gare su, wa ma hum bi kharijina minan nar, ko ba su taɓa fita daga wuta ba. A duniya ake bara'a, a duniya ake baranta. Saboda haka barantar farko shine jihadin nafs, shine mu yi jihadi, mu yi kokuwa da kawukanmu wurin aikata aikin alheri, wurin yin haƙuri da rashin saba ma Allah. Mu yi haƙuri, shi ma haƙuri martaba martaba ne. Haƙuri don rashin saba ma Allah shi ma yana da babban daraja, da haƙuri wurin bautan Allah, wurin biyayya ga Allah, shi ma yana da nashi daraja. Kun gane ai? Saboda haka Allah na cewa wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin. Wanda suka yi jihadi a cikin mu, suka yi ƙoƙari a cikin mu, za mu nuna masa tafarƙayyan, wato zai haskaka mana hanyoyin biyayya ga Allah madaukakin sarki. An dawo daga yaƙi, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce masahabbai, kun dawo daga ƙaramin jihadi, za ku koma babban jihadi. Sahabbai suka ce, ya Rasulullah, an shahadantar da mu, an ji mana rauni, kuma ƙaramin jihadi ne Sai suka ce Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce eh, ƙaramin jihadi ne. Babban jihadi shine jihadin nafs, mutum ya tankwara ma kanshi da rashin saba ma Allah madaukakin sarki. Saboda haka mazanmu da matanmu, mu kai musu tarbiyya, ka aurar da su, ka karantar da su, ka musu tarbiyya, ka aurar da su. Kana tare da manzo haka ya gwama yatsunsa a cikin aljanna. Aka ce, "Ya Rasulullah, ɗaya fa?" Sai ce ɗaya. To ita mace rahama ce. Ban ce maza ba su da abin nan ba, maza ni'ima ne, su za a yi hisabi a kansu, za a yi, akwai tambayoyi. Ita kuma mace tana jawo wa iyayenta lada. Duk hidiman da aka yi ma ya mace za a samu lada sosai wurin ma ya mace. Kamar yanzu lokacin sanyi, dare na da tsawo, to bai kamata mu yi bacci, mu sharari bacci har gari ya waye ba. Ya kamata a yi bacci da wuri, a gaji, a tashi a raya dare. Gani, tatajafa junubuhum anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tama'an wa mimma razaqnahum yunfiqun. Nan su tashi su raya dare da saboda abin kuma abin da Allah ya azurta su su yi, su bayar infaki. Gani? Don saboda kowa na inuwa infakin sa ran tashi. Daga cikin mujahada akwai karatun Qur'ani, akwai addu'o'i, akwai azkar. Kada mu yi wasa da azkar ɗin safiya da yamma. Babban azkar, inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
70. Daga ciki akwai hauka da kuturta. Gashi, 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 ladan suna da yawa. Sannan akwai sallah da ake yi a kowace rana da yana cikin Riyadus Salihin lokacin duha. Irin wayannan sallolin, ƙanana ƙananan salloli, yana da kyau. Za ku ji wani raka'a biyu ne kawai. To yana da kyau mu riƙe shi. Kamar yau Litinin, yau Litinin ko yau Litinin raka'a huɗu ne. Raka'a farko Fatiha da Kursiyu, raka'a ta biyu Fatiha da Kul Huwallahu, raka'a ta uku Fatiha da Falaki, raka'a ta huɗu Fatiha da Nasi. Yau Litinin kenan. Sannan misali na ranar Laraba, raka'a biyu ne, Fatiha da Izazil da Kul Huwallahu kafa uku a kowace raka'a. Duk wanda ya yi sallan nan, za a ɗauke mishi duhun kabari har zuwa tashin kiyama. Sannan za a yalwata masa kabarinsa, sannan dukkan haruffan da ya faɗa za a bashi, za a gina mishi birni a cikin wani abu ko kaɗai ma 'yan uwa an haɗu a yi ma juna nasiha, ko ba haka ba? Tunda aka ce addinin Musulunci nasiha ne, a ɗan nasiha nan wani zai ɗauka ya samu rabauta har zuwa tashin kiyama. To, kada mu raina zunubi, kada mu raina aikin alheri. Mutum na iya raina zunubi ɗan kaɗan sai nisantar da shi daga rahaman Allah, kamar nisan gabas da yamma. Mutum zai iya raina aikin alheri, to wannan ne zai sa ma ya shiga aljanna. Kamar misali, mutum ya kiyaye sirrin ɗan uwansa, ya suturce ɗan uwansa a ran tashin kiyama. Ran tashin kiyama an ce za a samu wani zai shiga aljanna, ba yi da zunubi ko ɗaya a littafin shi. Mala'iku ma su yi ta mamaki, wannan ba annabi ba ne, wannan ba mala'ika ba ne da sauransu, waye wannan bawan? Sai Allah ya ce, "Ni ne As-Sattar, ni ne mai suturce zunubi, ni ne mai suturcewa, ni ne As-Sattar. Wannan bawa na ya ga ɗan uwansa ya aikata sharri, wani abu mara kyau, bai fito ya tona asirin shi a bainar jama'a ba, sai ya suturce shi. To ni ma yau na suturce wannan ɗan uwan nawa." Saboda haka mu yi ƴan uwantaka saboda Allah, mu so juna saboda Allah, mu yi ma juna afuwa. Kun daga yadda ake ta rasuwa. Ki gyara kanki, ka gyara kanka, duk sai a zama gyararru, ko ba haka ba? Mu Mu riƙe wannan, mu san cewa wannan fahimtar wannan harkar da aka yi mana ba wani kyauta muka bayar ba, tagomashi ne daga Allah. Saboda haka kada mu yi wasa da shi, don saboda Allah na kuma sarki na faɗi cewa duk wanda wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum. In kuka juya baya, za a canza wasu ba ku ba, kuma ba za su zama kamar ku ba. Sannan kai da ka fahimta kuma ka juya bayan, za a iya maka azaba nauyi kala biyu, double azaba za a iya maka. A yi haƙuri. Allah wani su na faɗi cewa, yana cewa wa atasbirun, ya ce na sanya sashe ku su zama fitina ga sashe, to za ku yi haƙuri. Mace da mata da miji suna iya fitinan juna, su yi haƙuri. ‘Ya'ya da iyayensu, maƙwabta da maƙwabta, al'umma gaba ɗaya, amma a yi haƙuri, a tafi tare, a gudu tare, a tsira tare. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum min kulli dhanbin, fastaghfiruhu huwal ghafurur rahim. Allah maimaita mana, ya maimaita mana, ya sa muna nan, muna nan har baɗin baɗaɗa muna maulidin Sayyida Zahara, ya kasance muna cikin zumranta a ran tashin kiyama. Allah ya ba Sayyida Hafizahullah lafiya da kariya ta musamman, kuma Allah ya ji ƙan iyayenmu, ya gafarta musu kurakuransu, ya shirya mana zuriya, ya musu albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.